Jama'a, tun daga shekaran jiya Jamhuriyar Musulunci ta sanar da za ta yi gwadin sabbin missile da ta ƙirƙira, wanda kuma ta ce za ta ajiye tsofin, za ta yi amfani da kalarsu. To jama'a, ga sabbin da ta ƙirƙira. Tun daga shekaran jiya bayan ta fito ta yi bayanin nan, ƙasashen duniya suke yunƙurin cewa wani iri ne kuma ya yake, ya kalarsa yake. Ake tunanin cewa kamar yadda take dakon wa'ancan na baya a cikin dogayen motoci na yaƙi, tana kai shi bakin daji, tana sakar motoci, tana sakarsa, yana tafiya yana ɓanna. To wallahi jama'a, wannan karan ba kalarsa ta yi amfani da shi ba. Wannan kalar babu wata tanka ta yaƙi wadda ta yi safarar missile ta kai shi bakin jeji ko kuma ta kai shi wani guri, babu wannan. Kawai gurin da aka tsara za a yi wannan aikin, kawai lokaci yana yi, Jamhuriyar Musulunci kawai gani aka yi hypersonic missile yana fasa dutse, yana tashi sama, yana tafiya inda aka aika shi. Yana fasa sahara, yana tashi sama, yana tafiya inda aka aika shi. Ba fa mota ce ta yi dakonsa ba, kuma ba a ga lokacin da aka kai sa ba, kuma ba irin wanda motoci suke ɗauka ba ne kamar 100, 200 wanda dai muke gani a baya, ba irinsa ba ne. Duk inda ta sanar da cewa za ta yi wannan gwadin, to wannan gurin kawai lokaci yana yi, yanda kuka ga wannan bidiyon haka aka dinga ganin hypersonic ɗin nan, haka yake a rairayi, a area ƙasanta na wajen hamada, haka yake a wajen dutsuna, haka za ku ga ya fasa dutse ya fito. Kuma har yanzu ba a san wani kala ba ne. Wannan shine yake sa duk wani shiri da suka yi da duk wani target da suka yi wa Jamhuriyar Musulunci, daga lokacin da ta fito da abu guda ɗaya, to duk sai ya rikitar da nasu. Kuma wannan hypersonic ɗin da aka yi amfani da shi, shi gudunsa ba wai irin wanda zai tashi sama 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 ba ne ya je ya dira, a'a, shi sai ya wuce sararin samaniya, sama yake yi ya tafi can, sannan kuma ya kwana ya dawo. Idan ya dawo kuma a yan daƙunnai, a yan wata, a yan daƙuƙai zai je ya hari inda ake so ya hara. To Jamhuriyar Musulunci ta fito da shi kuma ta ce ba za ta sake amfani da na da ba. Wannan fushi yake nuna maka cewa maganar da ake cewa Jamhuriyar Musulunci tana da hypersonic missile, ko kuma in ce tana da hypersonic, duniyar hypersonic missile a ƙarƙashin ƙasa, ko kuma tana da duniyar ƙarƙashin ƙasa, shi zai tabbatar maka da cewa gaskiya ne. Kuma tana da makaman da har yanzu ba a san kalarsu ba, ba a san ya suke ba, wannan shi zai tabbatar maka da cewa gaskiya ne. Har yanzu ba a san cewa wani irin makami ba ne. Kuma koda ku za a kawo hari ya daki gurin da makamin nan ya fita fa, to wannan harin fa ba zai fasa inda makamin nan ya fita ba. Amma cikin ikon Allah, duk da ƙarfin wannan makamin, sai da ya fasa shi, sai da ya fasa dutse sannan ya fita. Kuma inda ya je ya dira, ya yi tafiyar bayan ya daki ƙasa, ya yi tafiyar kilomita da dama a ƙarƙashin ƙasa, kuma ko da dutse ne. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. America tana ikirari da cewa tana amfani da wannan hatsabibin jirgin nata Boxcar Bunker, wannan wanda take tunanin cewa yana fasa dutse, yana tafiya a ƙarƙashin ƙasa, yana komai. To cikin ikon Allah, a yau kaɗai Jamhuriyar Musulunci ta goge wa American tunani, ta goge mata lissafinta, ta goge mata da duk shirin da suke. Daman wannan jirgin shine ƙura a dakan ƙasar America, shine ƙura a dakan ƙasar mamaya, da shi suke ji, shi kaɗai ne, daga shi kuma sai nukiliya. To yau ga makamin da zai yake dakar ƙasar, irin in har bunker ɗin aka harbo ba zai tona rami ya daki gurin da wannan hypersonic ɗin ya fito ba. Kuma sannan tafiyar da zai yi, inda zai je da kaya ya kwashe ramin ƙasa, ya kwashe fili, ya yi ƙasa. Dan Boxcar ɗin aka harba, Boxcar ba zai yi wannan ɓannar da wannan hypersonic ɗin ya fito ba. Har yanzu fa Jamhuriyar Musulunci bata fito da jirgin yaƙi ɗaya wanda America take gadara wanda za ta yi amfani da shi ba, har yanzu bata fito ba. Har yanzu magana missile missile ake. Ya jama'ar alami ne, wannan ƙasar ce za ku ce wai ba ta da nukiliya? Ƙasar da kullun ƙara rikitar da duniya take, ƙara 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 sa musu lissafi take yi, ƙara sa su cikin bala'i take yi. Kai, dole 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 fa yankin Middle East wallahi sai an kori American, kuma sai an kori ƙasar Yahudu, saboda irin wannan shirin kaɗai da ta yi. Wannan hypersonic ɗin dai ba a san kalarsa ba, ba a san ya ɓannar sake ba, amma cikin ikon Allah an gan shi yana ta dakar ƙasa yana fitowa, kuma yana tafiya mai nisa a cikin 'yan lokaci, yana tafiya mai nisa. Yani ko da hari aka kawo mata nan gaba, ganin sojan Jamhuriyar Musulunci fili da fili ma sai ya gagara. Nan gaba ganin jirgin yaƙin Jamhuriyar Musulunci gani ido da ido ma sai ya gagara. Nan gaba ganin wai kaga soja ya riƙe bindiga ko kuma wasu tankokin yaƙi sai ya gagara. Kawai idan kun iya ku shigo, ko kuma idan kun iya kuma ku harba irin nasu. Ba maganar makami, barantana a kare shi, barantana a ga fitowar shi, barantana a ga inda ya fito. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allah ya ɗaukaka Musulunci, ya kaskantar da kafirci, ya haɗa kawunan kan musulman duniya gabaki ɗaya, ya nuna mana munafukan musulmai abu ta kansu. To dai gaskiya sai Netanyahu ne ya fito ya jaddada wa 'yan ƙasarsa waɗanda suke fitowa zanga-zanga, musamman 'yan kwanakin nan wanda dubunnan mutane suke fitowa, musamman iyalan waɗanda aka yi garkuwa da su da kuma 'ya'yayen waɗanda, 'ya'yayen, wato iyayen sojojin da ake tura da kuma waɗanda ake kashewa, wanda 'yan kwanakin nan dubun dubatan 'yan zanga-zanga ne a babban birnin Tel Aviv suke gudanar da zanga-zangar ya dakatar da yaƙi ko kuma a tsige shi. Inda yau ɗin nan ya fito ya tabbatar da cewa shi fa yaƙi yanzu ne ya fara. Ya ce kuma idan har 'ya'yansu ne ba sa so a tura, to akwai yarjejeniyar da suka ƙulla da shi da ƙasar Ingila, wato da ƙasar mamaya da ƙasar Ingila, na yadda Ingila ta ɗauka mai alƙawarin cewa duk shekara, a shekara 10 da ya ɗauka, zai rusa Gaza zai maida ta fili, zai rusa Gaza zai maida ta fili, wanda suka ɗauki shekara 10, inda ƙasar Ingila ta ce za ta taimaka masa wajen nemo masa mayaka guda 60,000 daga cikin al'ummar musulmai, ba fa daga cikin Kiristoci ba ko kuma cikin wasu ƙabilu ko kuma cikin Turawa ba, daga cikin al'ummar musulmai, musamman waɗanda suka rena. Kun san akwai 'yan jihadin da Ingila da American suka rena suke ta kashe mutane da sunan jihadi, wanda akwai irin su Boko Haram. Akwai irin su Boko Haram a Najeriya, akwai su Lakurawa a Najeriya, akwai su a Mali, wanda za ku ga na Mali ma kwanan nan da Mali da kuma Burkina Faso da Niger da kuma uwa uba Somaliya, wanda ƙasar Ingila ta ɗauka Netanyahu cewa a duk shekara za ta nema masa mayaka 60,000 a cikin Afirka da kuma yankin Larabawa, wanda zai nan gaba zai tsayar da sojojinsa, saboda yanzu sojojinsa idan aka ce za a tura soja yaƙi a yanzu haka maganar da ake yi, maimakon ya je Gaza, saboda Gaza tana raba ruhi da jiki, tana cire rayuwa, saboda sun tabbatar idan suka je ko su dawo a haukace ne ko su mutu. To sojojin kafin ma a kai suke harba kansu. Wannan ne ya jawo dalilin da 'yan ƙasar suke zanga-zanga, suke hana 'ya'yansu da kuma iyayen waɗanda aka ƙasa ake kashewa, inda ya fito ce su kwantar da hankalinsu, nan gaba duk wani Bayahude ba zai je yaƙi ba, yana zaune a gida. Ƙasar Ingila da shi sun yi alƙawarin cewa za su duk shekara Ingila za ta taimaka masa na nemo masa mayaka 60,000. Jama'a, 60,000 fa. Sannan za a je a jibga su a Gaza a lokacin da suke tunanin cewa za su rushe ta kamar yadda suka yi a yanzu suke rushe wani guri, amma ba rushewan ne ke da matsala ba. Idan suka rushe din, su ko mayaƙan namu fa sun rushe benaye, sun rushe gine-gine, sun share guri ya zama fili, amma fa akwai tonar tonar wanda sun san da su kuma suna kallon su, ba za su iya shigan su ba. Kuma duk da haka dakarunmu suna fitowa suna kai, suna yakar su, kuma suna ba ta kashi da su, kuma suna mugun kashe su. Amma duk da haka suna amfani da ƙananan jirage suna yakar dakarunmu, kuma duk da haka dakarunmu suna samun nasara a kansu. Amma da irin kashe sojojinsu da ake yi, da irin wulakantar da sojojinsu da ake yi, yau ta kai ta kawo ɗan ƙasar Yahudu idan aka ce za a kai shi Gaza, maimakon ya je harba kansa yake. Kuma idan an dawo da su, mujauratun su haukacewa suke yi, kuma sannan idan an tafi da su ba lalle ne su dawo ba. To Netanyahu ya ƙara fitowa ya ce yaƙi yanzu aka fara, kuma koda ko zai rasa 'yan fursunonin, koda ko zai rasa waɗanda aka yi garkuwa da su, sai ya share Gaza ta zama fili. Mu kuma muka ce bi iznillah, da yardar Allah, hakan ba za ta faru ba, sai dai su su zama fili. Saboda haka a ci gaba da addu'a, Allah ya ɗaukaka musulunci, ya kaskantar da kafirci, ya haɗa kawunan kan musulman duniya gabaki ɗaya, ya nuna mana munafukan musulmai. Wato jama'a, akwai abin da yake niyyar faruwa a Middle East bisa yadda jamhuriyar musulunci take ta sabunta makamanta, kuma take ta nuna duniya su, kuma take ƙara tsoratar da duniya akan shirin da take, da kuma irin gargaɗi da take wa duniya a kullum akan cewa a shirye take ta kare kanta, kuma a shirye take ta mai da martani. Idan ba ku manta ba, tun jiya jamhuriyar musulunci take gwadin makamai, wanda ta yi amfani da wani missile wanda yake fasa dutse, yake fasa ƙasa, wanda mun kawo muku bidiyon. To kuma ta fito da wannan, wanda shi wannan guda ɗaya an ce ɓannar da zai yi sai ya fi wa'anda aka harba wa'ancan na farko, wato wancan yaƙin da aka yi na kwana 10, sai ya fi ɓannar da zai yi guda ɗaya da girmansa. Idan ta harba ɗaya, inda zai je ya dira tamkar yake da wanda ta harba shi, ɗaruruwan da ta harba ya dinga zuwa yana sauka a ƙasar Yahudu. Shi ba ma wai saukarsa da ɓannar da zai ba ne shine matsala. Shi wannan makamin da ta fito da shi, wato wannan missile ɗin, zai iya tafi, zai nisansa zai iya tashi daga jamhuriyar musulunci ya linka ƙasar Yahudu har sau uku zuwa sau biyu. Ma'ana ta za a iya harba shi ya tafi ƙasar, zai iya wuce ƙasar Yahudu, nisan biyu, nisansa zai linka biyu zuwa sau uku. Kuma sannan a ɗan lokaci, wato a tafiyar walƙiya, a ɗan lokaci kaɗan, kuma asali babu wani abin da zai iya kare shi. Kuma idan ta harba shi, ba ma wanda za ku ga zuwan shi ba ne kamar wancan, a'a, wannan shi yanda kuka ga walƙiya haka yake tafiya, a haka yake tafiya, kuma sannan isar sako. Wannan abin da jamhuriyar musulunci ta fito da shi akwai ayar tambaya, jama'a. Kuma sannan ba wai shi kadai ba ne, jamhuriyar musulunci kuma ta ƙara fito da radodi.
Rada-rada masu kare sararin samaniya, kuma masu sarrafa kansu, masu kare sararin samaniya su harba, su sarrafa kansu, su wato air defense kenan, su sarrafa kansu ya kakkaɓo makamai, kuma asali ya kai hari da kansa, wanda har yanzu ba a gano irin wannan air kariyan ba, wato air defense ɗin ba a gano irinsa ba. Har yanzu ana nan ana bincike, ba a gano irinsa ba. Kuma sannan zai iya tara abu tun kafin ma tsakaninsa da Jamhuriyar Musulunci. Za a iya ɗaukan kaman za a iya cewa kafin ma ya fito daga ƙasar da aka harba shi, kafin ma ya fito daga ƙasar da aka harba shi, za ta iya kare shi da lalata shi, kuma ta kai hari a ƙasar. Yani kamar yanzu idan ƙasar mamaya ta harbo shi daga ƙasar Isra'il, to kafin ya tsallako Siriya ya shigo Iraki, tun daga Siriya yana fitowa, yana tashi sama, tun daga Siriya za ta iya kakkaɓe shi, kuma sannan za ta iya kai hari da shi wannan air defense ɗin fa. Ba fa wannan hypersonic ɗin da muka kawo muku, wannan missile ɗin da muka kawo muku ba ne wanda ta fito ta ƙara nuna duniya shi. A shi wannan missile ɗin shi kaɗai yana kariya, kuma yana yaƙi, kuma yana kai hari inda ake so, kuma yana tara ko ina a ƙasar a sararin samaniya. Kuma dududu guda ɗaya, guda ɗaya, ba ma wai sai an girke irin 100, 40, 20 ba. Idan aka samu kaman guda 10, guda 10 aka zagaye wa Jamhuriyar Musulunci kaɗai, shi kaɗai ya isa mata kariya ta ko ta ina za a kai mata hari. Wato Jamhuriyar Musulunci dai a bisa dukkan alamu tana ƙara rikitar da wa'annan mutanen, kuma duk lokacin da za ku ga ta fitar da irin wannan yankin, to tana nuna musu cewa fa idan kuka sake kuka kai, to ku tabbatar da cewa fa idan muka kai muku, to kuma ba labarin ku. Kuma insha Allah sai an kai kadamin da cewa sai sun gwada, tun da suka rantse za su yi din za su yi. Kuma wannan abin ba komi ne yasa suka ɗaura da cewa sai sun kai hari ba, a bisa alama da dukka, a bisa yadda suke ganin yadda yaƙin Gabas ta Tsakiya yake ba su wahala, wato irin yaƙin Palestine da kuma yaƙin Lebanon da kuma sauran yakunan mu da sauran kuma dakarunmu na Yemen, yanda ake canja musu makamai, da yanda ake canja wa dakarunmu, dakarun musulunci na Gaza makamai, da yanda suke ta ƙoƙarin cewa sai sun kawo ƙarshen su, kuma abubuwan ƙara yawa yake, kullun ƙara fito musu da sabon salo ake. To idan ba wannan bishiyar suka jijjige ba, to ba za su taɓa samun abin da suke so samu ba idan za a yi shekara 100. To shi yasa duk hankalinsu yake dawowa kan Jamhuriyar Musulunci. Ita kuma Jamhuriyar Musulunci a kullun lokacin da suka yi yunkuri za ta nuna musu fa ku dai ƙara shiri, idan kuka taɓo ni fa, to sai dai wasu ba ku ba. Saboda haka a ci gaba da addu'a, Ubangiji Allah ya kare Jamhuriyar Musulunci, saboda ita kaɗai ce ƙasar musulmai wacce muke alfahari da ita, kuma muke yi mata addu'a dare da rana, wacce ta tsaya wa miskinai, take kuma wulakantar da azzalumai da kuma munafukan musulmai. Ubangiji Allah ya ɗaukaka musulunci, ya kaskantar da kafirci, ya haɗa kawunan kan musulman duniya gabaki ɗaya, nuna mana munafukan musulmai.